Masu kallon mu, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke dora. To fa an ce wai gani ya kori ji. Kamar da ne muku alƙawarin cewa za mu zo Nijar, kuma gashi mun shigo wannan Nijar, gani tare da sarakan dawa. To kuma dai an ce gani ga wani da ya ishuwa ne. Gashi ne da ɗanyen takashi, har ɗanyen kashin shi a duwawu. Sarki, sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, malam.
To wai sarki, a'a malam kuma sarki, kaza an ce Baushe kuma ka ce malam. To wai sarki, tsaya. Wai da ka zo kai baka ma kai ga shigowa cikin gidan ba sai da ka taho da nama.
Sarauta Allah ne, Baushe.
Kayya. To sarki, ga ka da namu, kuma ni dai da kaza ana cewa ɗan autan mahalba hira ce, ya kamata mu san wa'annan irin namu ne.
Makwarwa ne.
Wannan makwarwa ce? To shi kuma wannan wa?
Wannan tunku ne.
Tunku mai ka yaro makasa.
Tunku ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farilla ne.
To amma sarki, nukan ji ana cewa tunku na ɗaya daga cikin abin da ke ba mahalba matsala in dai mahalibi bai ji ciko ba. Ya aka yi baba gashi da rana tsaka kaso wannan bawan
Sarauta Allah ne. Sarauta Allah ne. Na sha kashe shi ba ɗaya ba biyu ba.
Wato an saba ganawa.
Aiki na ne.
Kayya. To baba, an ce wai wani lokaci idan tunku ya riƙa, in karnuka suka bi shi yana feshin wuta, da gaske ne?
Tabbas, ba abin da ba yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da ba yi. Akwai kokuwa ga wannan.
Mun taɓa hira da wani sarkin dawa, aka ce mun yi hira da wani yaron shi ke cewa abin da ya kashe mai gidansu tunku ne ya kashe mai gidansu, sanadiyar ya kashe tunku, tunkun nan ya mashi kwari sai ya zama ya samu wata lalura, daga nan kawai sai ya zama wannan lalura ita ce silan mutuwar shi. Baba, idan aka ce irin haka ta faru ga ƙananan mahalba, wa'anne irin akwai wata hanya da kuke bi ganin mutum ya samu sauƙi na wannan lalurai?
In dai Allah yarda, yarda Allah ne.
Na'am.
Yarda Allah ne.
Na'am.
Akwai magani, Allah yarda.
Na'am. To baba, wani lokaci akan ce idan mafarauta suka je daji sai a ɗaure masa daji. Ka taɓa zuwa farauta aka ɗaure maka daji ka saka mana nama?
Ba shi da rama in dai Allah yarda.
Na'am.
Sarauta Allah ne.
Na'am.
Tun da na gada tun ga kakana, bindiga ta kakata shi na ɗauko.
Har yanzu haka?
Har yanzu, yanzu na samu shekara 50, 60 ma ba wani abu.
Kana halbi?
Ina yawo da ita. Ta kakanmu tana gidana.
To baba, yanzu tun da gashi abin nan ya zama gado, ‘'ya'yanka da jikoki kana so su gaji wannan harka ko kuma dai ka tsaya gadon ya tsaya iya kai?
Ya tsaya kai bakin, ba su so. Ina so su ɗauka, ba su so.
Inna lillahi wa inna, saboda ni baba?
Saboda haka na sarauta Allah ne, tsoron su suke.
La hawla la quwwata illa billah.
Tsoron su suke.
To baba,
Yanzu gida na samu biyar ko shida, amma tsoro ba mai taɓa.
Bindiga?
Ba mai taɓa.
La hawla la quwwata illa billah. Baba, wata alaka ke tsakaninka da mai dawa wanda ake wannan hidimar biki na shi?
Sarauta Allah ne, mutunci kawai. Mutunci ne kawai, sarauta Allah ne.
To yanzu baba, gashi kana jin ana cewa ɗan autan mahalba, ɗan autan mahalba, amma hira ce. Ni tun da nake kaga makwarwa wannan ban taɓa kashe ta ba. Ban taɓa kashe ko kurciya ba baba, kuma wadan karambani har sai na karambanin sayan bindiga.
Ba kai me ba?
To baba, tun da dai yanzu ga ni ga ku, ya kamata a ce yau a yi ta ta ƙare.
Sarauta Allah ne, malam. In dai Allah ya gyara ce.
An gama.
An gama.
Baushi Abdullahi Zamani, kana ji na, kuma ga ni ga dattijo kakana, kuma kai ma ga ka gashi, don haka ka miƙo ƙoƙon baraka wurin baba. Ga ni dai gashi yau cikin ƙasar nan ta Nijar. Ni dai yau ba zan bar garin nan ba in Allah da sai hannu na yawan ku. Baba, ina fama da kuskure.
Allah shi.
Ina fama da halbawa, bani kashewa.
Sarauta Allah ne wannan, Allah yarda kuma za ka bari.
To shikenan. To baba, muna godiya. Dan daga wannan abubuwan mi maka hoto. Ina zuwa.